ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau ina jin idan mun kai azumi mun kai 24 ko? 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da sha nawa? 15 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. A daidai wannan lokaci dama mun saba gabatar da karatunmu wanda kuma ana watsa shi live a kafa ta Facebook ga wanda suke bibiyan mu. To, muna cikin Suratul Nur. Kafin mu karasa ta, akwai ɗan wani biya da zan yi akan kwamishina na addini ko na harkokin shari'ar musulunci na Kano, wani hira da aka yi da shi da na gani ɗazu. Ina so in ƙaryata shi kan abubuwa guda biyu don ya yi ƙarya, kuma na san saƙo da ya kai masa yanzu live ne, mutanen Kano ma za su ji. Na ji hiran da aka yi da shi, ɗaya ya ba da reference da ni, ya ce akwai wani malamin addini a Bauchi sunansa Dr. Idris Abdulaziz, ya yi sakin baki akan manzon Allah. Har wai hukumar shari'a ta Bauchi har ta shirya da ya zama da ni. Eh, an shirya da ya zama da ni, amma zaman bai yiwu ba. Amma da kace na yi sakin baki kan manzon Allah, wannan ƙarya kake yi, sufi maƙaryaci. Ƙarya kake wallahi, ni ban yi sakin baki ga manzon Allah ba. Ƙarya kake yi, ni ban yi sakin baki ba, ƙarya kake. Kai ku yan dare ko ku ne kuke sakin baki. Kuma ya ce wai an kama su Baffa Hotoro da makwabcinsa yanzu suna hannun DSS. Wannan ma ƙarya yake, maƙaryaci. Ba wanda ya kama su. Hasali ma yanzu magana nake, Baffa Hotoro yana Makka yana umra. Sheikh Habibu kuma yana nan a gidansu. To ina ne aka kama su? Maƙaryaci. Baka kunyan Allah, baka kunyan mutane, ka ce an kama su. Waya suna nan hannun DSS da kai su wajen shari'a. Ka ji maƙaryaci. Yanzu nan kafin shigo nan mun yi magana da ɗaya shi ainihin na'ibin Baffa Hotoro Habibu, ya ce wallahi ƙarya ne malam. Wallahi ya ce ƙarya ne. Babu hoton kama yana ma iya farma mun yi magana da shi, ya ce malam gani yanzu zan tashi a jirgi. Amma gashi da wai kwamishina ya zo yana wannan ƙarya yana yaɗa mutanen Kano. Haka mutanen Kano kusa wannan mutumin maƙaryaci ne. Bai cancanci a bashi kwamishina ba, maƙaryaci ne. Maƙaryaci ana bashi kwamishina? Bai cancanta ba. Kuma a ma'aikatan shari'a? To mu dawo kaina, wani sakin baki na yi da na ce ba na neman taimakon manzon Allah in na shiga musiba shine sakin baki? Ku kuma su ba 'yan ɗari ko wani sakin baki ne kuka yi? Ba ga ɗan uwanku nan ba a Ghana, waƙan da ya yi, kai ma Allah ne, Abdullahi mai Kana ma Allah ne, ko ba haka ba ne? Abdullahi mai Kana ma Allah ne, ya ce kai Jacob ɗin nan ma Allah ne, ya ce kai kowa ma Allah ne. Wannan kafurcin gashi nan, ku me yasa ba kira ku ba? Ba kanan ku ne aka ce wani ya fito yake cewa ko manzo Allah ya hana shi maulidi, wallahi ko sai yayi ba. Dan za ku ce wannan? Ba kanan ku ne Abdul Inyas, bawon Inyas ba ya ce in manzo Allah ya fito daga kabari sun take kansa, ko ba kanan ku ba ne? Ba kanan ku ne aka yi waƙan cewa ku bar tambaya Inyas ya fi Allah, ko ba kanan ku aka yi ba? Ba kanan ku ne aka yi baban uban Allah Inyas ba, ko ba kanan ku aka yi ba? Ba kanan ku ne aka yi lam yalid wa lam yulad ba? Ba kanan ku aka yi ba? Maƙaryaci. Maƙaryaci. In ana kama a ku da zuba kowa a waje, ‘yan ɗariƙunku. Haka ba, da haka su Baffa Hotoro ba kama su ba. Ba wanda ya kama su. Ya kama DSS su masu fito su ƙaryata wannan maƙaryacin.
Kuma ni da kace na sakin baki, me sakin baki? Oh, ku an rene ku akan manzon Allah ma Allah ne ko? In kun zo musiba sai ku kira shi. Sai sa ma mawaƙan ku suke cewa wa zai baka in ba annabi ba? Annabi ne daba'inka, annabi ne jalabinka. Wato ku aqidan ku kenan ko? Annabi ma Allah ne ko? Wanda ya ce ya dogara ga Allah, ya samu Allah, ya rasa Allah, musiba ta same shi yayewa Allah, wa shine sakin baki ko? Ku da kuka ɗauki Inyasi Allah, kuna roƙonsa, ku je kabarinsa Senegal, ku yi sujjada, ku masa bauta. Har aka hira da wani sufi, wani mulhidi zindiki, a bidiyo yake cewa wallahi da a bashi zaɓi da ya je kabarin manzon Allah Rauda Madina, gare ya je Rauda ta Inyas a Senegal. Gashi nan kwa Facebook ku gani. Zindiki, zindiki. Me sakin bakin da na yi? Na sake baki a gidan uwarwa? Gidan uwarwa na sake bakin? Gidan uwarwa na sake bakin? Da nace na dogara ga Allah, nace ni Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. In na shiga musiba ba dan kira shi ba, ba na son taimakon sa, taimakon Allah nake so. Shine sakin baki? Sakin baki a gidan uwarwa? Jahili wanda bai san tauhidi ba, bai san waye Allah ba, bai san waye manzon Allah ba, baya rarrabe mai halitta da wanda aka halitta, baya rarrabe Allah da bawansa. Mai aqida irin ta dan anti, kowa ma Allah ne, komai ma Allah ne, kowa ma ana roƙonsa. Wallahi na yi mamakin wannan kwamishina. Wai wani malami Dr. Idris Abauchi ya sakin baki. Na sakin baki a gidan uwarwa? Cewa da na yi musiba ta same ni bana neman taimakon kowa sai Allah, ne sakin baki? Saboda kai mulhidi ne, saboda an sha da kai guban bid'a, guban shirka, guban hada Allah da wani, shi yasa kake ce na sake baki? To dan ina da sake baki, me yasa ba yi muƙabalar ba? A kure ni, a daure ni kamar da aka daure dan kuka daure dan garin ku Abdul Jabberi. Eh, me kace? Me aqida irin ta ku ta sufanci, ku kuka daure shi, ku kuka daure shi. Maƙaryaci. Yanzu ka ji kunya, DSS ba su kama su ba, ƙarya kake yi. Kuma su kama su akan me? In ana kama kan sakin baki ne, duk su ba in kana ko da zai tsira? Ko da aikin ku ne? Kai duk su ba da aka kashe a duk, kai duk wanda aka kashe ma akan sakin baki na manzon Allah, su waye a tarihi? Wallahi tallahi su ne. Babu ahli sunna ko ɗaya. Ahli sunna ba sa sakin baki akan manzon Allah. Mu ne masoyansa na hakika. Mun ba shi haƙƙinsa, mun bai ma Allah haƙƙinsa. Manzon Allah ya fi kowa daraja amma ba a roƙonsa. Manzon Allah ya fi kowa kima amma ba a bautansa. Ka ji da kyau sufi, ɗan ɗariƙa, ɓacecce mai ɓatarwa. Wallahi da na ga bayanin sa nan ya ban mamaki, wani sai na buga waya. Wallahi sai jama hoto ya ce wallahi tallahi ba yanzu gashi ni an gama min sikire ne ma zan hau jirgi zan tafi Imura. Nace an ce an kama kai, ce wallahi tallahi ne ban je wajen DSS ba, ƙarya ne. Sai na kira na'ibinsa Habib. Na ce ya aka yi? Ya ce ni ina gida. Ya ce amma na je wajen DSS mun tattauna da su akan magana ko ba su kama wanda wani laifi, gani a gidana. Shi na'ibin nasa dai ma idan sai ma an jima. To ka ce wai yana hannunsu, daga nan za a kai shi kotu. A kai shi kotu yayi me? Da ya ce baya bautan manzon Allah, shi ne za a kai shi kotu? Ko da yake ni ban san ma maganganun da su mabautan suka yi kwanan nan ba, saboda ka san ni karɓan baƙi da waɗannan darussa na Ramadana sun ban samu, ba na samu ina kallon program ɗinsu, ban san wani maganganu suka faɗa ba, amma dai na san ba za su ɓaci manzon Allah ba, don na shi suke karewa. Na san dai ba za su sakin baki ga manzon Allah ba, sai dai a yi musu sharri irin nawa. Masu neman wajen kamawa su dan guri, su samu dan wani guri su ɗahe, sai dai haka. Amma wallahi ahlus sunna ba dai taɓa ɓacin manzon Allah ba, ba dai taɓa sakin baki a wajen manzon Allah ba, inda ahlus sunna ne. Sai dai kawai mugaye su karkatar da maganar su zuwa ga yadda suke so, sai dai haka. Amma zan nemi maganar su babban hotoran, waye ji magana ne ma da ake ce sun karkatar, waye ne? Kaji me suka ce ne? Sun yi program Da shi da Malam Habibu, eh, wanda na kira yanzu. Ya maimaita abin da na faɗa? Oh, abin da na faɗa suka maimaita? Ba su ƙara ba? Ba su yi ragi ba?
Wanda ba bai yarda da shi ba kafiri ne.
Ah, to ai abin da na faɗa, Dr. Gumi ma ya faɗa, ya ce wannan in baka yarda da wannan ba sai ka musulunta. Ko ba kai faɗa ba? A to shi ba su kama shi. In dai wannan magana na faɗa suka maimaita, lalle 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 kuna da aiki, kwamishina.
Ya yi kuma martani mai shi ya shi kasa kasa ma baban.
Baba Impossible? A Baba Impossible wannan mahaukaci ne da aka fita da shi, wannan mahaukaci wannan yana da ciwon hauka. Ai ni farko ma ni da na dan mayar masa raddi, wallahi ni na ɗauka ciwon haukan san ya warware. Ashe aka ce a yana nan tubura ɗinsa mahaukaci ne. Sai da ba aka ga sake cewa komai a kansa ba kai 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 kai. A kai ba. Baba Impossible mahaukaci ne. Kuma sun ce da bokancinsa da tsafinsa har yanzu bai bari ba. Ai kaga har yanzu yana fama da rawanai. A kai da Allah. Ba da Impossible ku ƙyale shi. Ai tunda na dan taba shi sosai wani ya ce a kai mahaukaci ne ba wannan. To salamu alaikum, Allah ya raka take muna maganan kwamishinan da ya magana yau ne. Idan ce an kama su Baffa Hotoro. Wallahi tallahi ba kama Baffa Hotoro ba, ya tafi umra ma abunsa. Yanzu haka ya sauka Saudi Arabia. A baya yana zai da gundu makarya mutanen Kano. Wai me yasa su ba suke karya ne su? Abin da suka gada kenan? Ni ma ba wancan satin suka ce wai gani wai dan gudu tafi Jos, yan sanda sun garkame ni. Ko ba suka faɗa ba? Kuma kaga nake tsinannu ne, ba su ji kunyan kada ba, kuma gani suna kallo na, to ya aka yi nake nan? Sake ne aka yi? Don Allah, don Allah, masu bin sufaye, don Allah ku dawo ku daina bin su, makareta ne. Ku daina yin addini da makareci. Da Allah ku daina, da Allah sufaye makareta ne, da Allah. Da Allah ku dawo daga bayan su, da Allah ku dawo daga rakiyar su, Allah makareta ne. Wallahi mutumin kirki baya ƙarya. Sai yasa manzo Allah ya ce alama daga cikin alamar munafiki akwai ƙarya a zancensa. Idza haddasa kazaba. In yayi zance ya ƙarya, wallahi sufaye makareta ne. Ba sa ma jin kunyan ƙarya.
Haka ne malam, ke sun kwana suna yi.
Jiya sun kwana ma suna yi ko?
Suna yi a yammacin da Garba Noma. Sun kwana abin da suke yi a sabuwar anguwa nan.
Allah.
Banda kare da yi ma
Banda ƙarere malaman suna ba abin da suke.
Ba abin da suke har ma
To me rage musu ba ƙaryar ba? Eh?
Suka ce ma jinin ka ya halatta.
Jini na ya halatta. To ai wanda jinin sai ya halatta su da na shehunan su a farko tukuna kafin ba. Wanda ake nuna wani ana cewa ga Shehu Tijjani a zaune, ga Shehu Ibrahim Inyass a zaune, kai ga ma Allah da kansa a zaune. Ku hau Facebook ku gani. Wannan jininsa bai halatta ba. Sai wanda ya ce an zo a faɗuwa kala kira manzon Allah, a kira Allah, shi da jininsa ya halatta. Na ce ku kuma hukata ne wallahi, wala hakilo jibila ne, wala hakilo.
San Allah ba.
Gashi nan ba, shi zindikin yana zaune akan kujera, ana ce masa Allah wala ko ya hana. Ana cewa gashi Tijjani a zaune, gashi Ibrahim din a zaune, kai ga ma Allah a zaune. Ba ku gani ba? Sai yanzu wannan in akwai abin da ya wuce yanka, ai sai ai ma. Allah ka tsare mu. Malam mu je karatu, wallahi ƙarya wannan kwamishina yake, ƙarya yake. Waɗannan yara ba kama su ba. To me suka yi mana su kama su don su maimaita magana ta? In za a kama ni ya kamata a kama?
Kuma abin da suka faɗa suka ce.
Ni ya kamata a kama, to me yasa ba kama ni ba? Ni ya kamata a kama? A kai ni kotu, a tuhume ni. Me yasa to ba kama ni ba? Su ba ya kuma ƙareta ne.
Yadda suke wa DSS ba kamata DSS ba.
Ya kamata DSS kuma ka ɗauki mataki a kansu. Don suna muku ƙarerai. Suna haɗa ku da faɗa da al'umma. Yanzu DSS za su kama, su bar waɗannan masu kiransu cewa su Allah ne, suna da ma wanda ya fi manzon Allah su bar su, kuma zo su kama Ahlus sunna masu kiyaye manzon Allah, su DSS sun yafi, sun yi adalci, sun nemi zaman lafiya? Eh? Wai wani shine ma da mun DSS? Allah ya sauka. A suna so suna cewa DSS ba adalai ba ne. Suna so suna kuma DSS suna musu aiki ne. Ko ba ka so su nuna ba? DSS za su kama wanda su yan ɗariƙu suke so a kama. Ko ba ka ba ne? Dan DSS suka yi to kasan ba za su zauna lafiya ba. In dai cewa za su yi yan ɗariƙu aiki daga kawai suna tuna su kamowa ne. Su kuma ga maganganun su na kafurci, na shirka, na zindiƙanci, gashi na a YouTube, gashi na a Facebook, duk ba su komai a kai ba.
Gashi a littattafan su ba su kama su ba sai mu. A wannan ai ba mai yiwa bace. A su ma ba za su fara haka ba. Sharri ne ma, ni na san sharri ne.
Mana ya cikin maganganun su ma shi Baffa Hotoro ya ɗauko maganganun su 'yan ɗariƙun.
Eh. Ya ɗauko maganganun yan tarikun.
Ya sa inda suke roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A fili ya ce
Ba ma manzon Allah ba. In ya shiga suna kabarinsa, barhama, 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 wani tsoho ko hula ba kansa? Ko ba ka ba ne? Gashi a fili?
Shi ne ya ce ga wanda ya kamata.
To wannan ba a kama shi ba. Mushriki mai kiran wani wanda ba Allah ba, sai wanda ya ce a tsarkake Allah, in an zo faɗuwa a kira shi, in musiba ta samu a koma ga Allah, shine kuma da kama shi. Su DSS mahaukata ne? Allah ya sauka, Allah ya sauka. Malam, mu je karatu, mu je karatu, mu rabu da waɗannan mahaukatan da Allah. Mahaukata ka.
Sai ayan da aka tsaya.
Suratul Nur zaka je. Wannan bai kawo ba kai. Ko da ku je ku ɗauko mai sashin wayana ne bai kawo ba, da Allah ka je ka ɗauko.
Ayan da aka tsaya.
In ya kawo ma dai ɗauken ba ya shiga sosai ba, ku cire wasu abin nan ɗin. Su kuma waɗannan mahaukatan har sun fara comment suna jin daɗi ɗan uwansu. Ai an kama su wani, an kama su wani, to ba wanda aka kama. Mutu bi gaizikum. In za a kama ku ne farkon wanda za a kama. Yawwa, kuma ba za mu daina karantar akan aƙida ba. Mun dinga yi kenan tauhidi. Sai kowa ya gane. Yawwa, makirci, zaki, makirci, zagi, kinibibi, annamimanci ba zai hana mu yi ba. Yawwa, insha Allah. Ku ƙarci damuwanku. Dan damuwa ne suke yi. Aya ta 100 da nawa kwanan suratul Nur din, aya ta 100.
Aya ta 35 za ta Biyar.
30 da nawa? Eh? Ka ɗauko kawai in ba kawai abin nan. Na ce ba, kawo mu ci gaba karatu, me hukuncin zagin bishiya ne? Hukuncin zagin bishiya a shari'a musulunci. Malamai muke tambaya, ku ba mu amsa, me hukuncin zagin bishiya? A ya raka yi dariya? Dariya na baka? Me hukuncin zagin bishiya a shari'a musulunci? Ina malamai, aina ulama aftuna kuwa mu amta, me hukuncin zagin bishiya? Da Allah ya kuka shiru. Me ma za sakattu? Ajibu. Me hukuncin zagin bishiya shari'a musulunci? Wanda ya zagi bishiya kowace iri ce, me hukuncin sa? Kun yi shiru kuma? A ƙarya kuke, sai kun ba da amsa. Sai kun ba da amsa. Ai ku malamai ne, sai kun ba da amsa. Me hukuncin zagin bishiya? A'a. A'a. Ya kace babu. Akwai abin da Allah ya bari? Ma fa na tuna fil kitab min shi Allah bai bar komai ba. In baka samu a Qur'ani ba ka samu hadisi, me hukuncin zagin bishiya? Na ji kun yi dirim. Mana yawo yawa aina anta mana yawo. Me hukuncin zagin bishiya yawa? To kai sai ka koma can baya kamar zo gaba mana. Ha? Ka yi nesa ba na jin ka. Ba na ji. Kamar zo kusa.
Me hukuncin zagin bishiya a musulunci? Zagin bishiya ba komai? A kun je ce zagin bishiya ba komai, ba laifi? Ha? Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, me hukuncin zagin bishiya?
Ban taɓa karanta.
Ba ka taɓa karanta komai ba? Malam Sagiru, Malam Sagiru, hukuncin zagin bishiya? Eh? Ya shi ma ce bai karanta komai a kai ba. Ah, ai ba zo kai na ba tukunna. Sai na ji naku duka. Har eh? To, za mu jira wani babban malami zai ba mu hukuncin zagin bishiya. Muna jiransa, ni ma na tura masa tambayan. A ƙara da naku? Kamar ya kuma kun ƙara tambaya? To, malam kaji, me hukuncin zagin bishiya? Wanda musulmin da ya zagi bishiya, me laifinsa? Allahu nuru samawati wal ard. Ci gaba, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض.
Iblis kenan. Na'am.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
YouTube, Abu Zainaba, 04, Ramadan Tafsir 14.
Allahu nuru samawati wal ardi.
Sheikh Adamu Muhammad Dakoro.
In ji ɗan anti. Ɗan anti. Manya. Shi bai iya taqiya ba. Yace qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yace ga kuma Allah ce Allahu nuru samawati wal ardi. Sai da ce ana so a bambanta masa jin hasken nan akwai bambanci ne? Tambayan da yake kenan. Tunda an ce manzo Allah haske ne, Allah ma haske ne, hasken akwai bambanci ne? To a wurin ɗan anti ba hasken ɗaya ne. Duk haske haske ne, ba bambanci. To tunda ba bambanci, me natijan kenan? A manzo Allah ma Allah ne. Wallahi abin da ɗan anti, wallahi da anti abin da ya fitar kenan. A nasa lissafin. Ko gane ba ne? Hasken duk ɗaya ne. To, amma manzo Allah haske ne tukuna, abin tambaya, manzo Allah haske ne? A nan ne da mu tsaya ne darasi. Manzo Allah haske ne? A'a, tambayan da nake yi wa gudan jikinsa shi haske ne? Ne, mutum ne. Yana da mahaifiya, yana da mahaifi, yana da kaka. Ko da ke ɗan anti ba so a faɗi wannan tarihin. Ba ya so a faɗi wannan tarihin. Ya ce sun daɗe suna ji. Ya yi kamata wannan tarihin ya isa. Wai mun yadda mana jiki ne kamar mutum? Haka ne? To, amma abinda manzo Allah ya zo da shi haske ne ko ba haske ba ne? Haske ne. Me yasa abinda manzo Allah ya zo da shi ya zama haske? Akwai aya. Eh, akwai aya. Wa tuna ayan? Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Yana fitar da su daga ina? Daga duhu. Duhun me? Kafurci.
Ilan nur, zuwa ga hasken mai shiriya. Wallahi wannan ita ce fassarar hakikan malaman sunna. Manzo Allah ya zo da haske, musulunci haske ne, shari'a haske ne, shari'a haske ne. Kishiyansa bata, bata duhu ne. Haka ne? Amma wallahi ba wai gudan jikinsa ne hasken ba, ba haka ake nufi ba. In ka ji ana ce gangan jikin mutum, gangan manzo Allah haske ne, wallahi yan ɗariƙo ne, sufaye ne su masu wannan fassarar. Kuma abin da yasa suke ce haske ne, don su nuna Allah ma haske ne, shi ma haske ne, to duk abu ɗaya ne, manzo Allah Allah ne. Wannan shine natijan da suke fitarwa. In ba ku gane ba ku gane. Amma wajen Ahlus sunna gabaki ɗaya, manzo Allah ba haske ba ne jikinsa, jiki ne irin na mutane. Sai sa ma a ɗakin sai yake kunna fitila. Ko bai kunna fitila? Sai sa a masallacinsa ma ake kunna fitila. To in shi haske ne da kunna fitila a masallacinsa? In shi haske ne jikinsa za kunna a ɗakinsa? Kai su baye makaryata. Su baye makaryata. Wallahi ba wani sabin da ya taɓa cewa manzo Allah jikinsa haske ne, wallahi ba wanda ya taɓa faɗa. Sai sa ɗakinsa akwai fitila. Har wata lama Aisha da ta tayi tana lalume da duhu, sai ta ji shi yana ta nafila. Ko ba ka ba ne? Idan shi haske ne ya ta lalume? Da ta yi lalume wata ce har ta samu ƙawofinsa guda biyu suna kafe, ta taɓa su haka. Sai sa ma ake ce a sallah sujada ka haɗa ƙawofinka guda biyu haka. Kun sai da aka samu wannan fikihu ɗin? Aisha ce da hannunta haka ta shafa tafin hannunsa, ƙafofinsa guda biyu cikin duhu. Yana ta sallah da daddare. To ina hasken? Ina hasken? Ko hasken nasa yana kama ya mutu ne? Ah, to kuma na bayani. In dai shi gangan jikinsa haske ne, ai ya kamata ko da rana ga hasken. Da daddare a gani. Wallahi wannan baki da musulunci ba ne. Cewa manzo Allah haske ne, wallahi baki da musulunci ba ne. Abin da ya zo da shi shine haske. Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Amma wallazina kafaru fa awliya'uhum tagut.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Barkuji.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Kun ji ko?
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallahi duk wanda bai samu malaman sunna sun karantar da shi ba duniya, wallahi yayi asara, kuma wallahi ya bace. Wallahi masu amana da fassara Qur'ani yadda yake, da fassara hadisi yadda yake, wallahi malaman sunna ne. Su ma kun san dalili, suna tsoron haɗuwa da Allah. Kasu yi mummunan fassara Allah ya kama su. Allahu waliyul ladina amanu. Allah ya ce shine waliyin wanda suka yi imani. To mu shine waliyin mu. Dan ko mun yi imani. Allahu waliyul ladina amanu. In kana neman waliyinka, Allah ne. Shehu Tijjani ba waliyin mu ba ne. Ibrahim Inyas ba waliyin mu ba ne. Waliyin mu Allah, majibincin mu Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine mai jibintan al'amarin waɗanda suka yi imani, shine waliyinsu, shine masoyinsu. Amma wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta su kafurai, awliya'uhum tagutu, waliyansu dagutu ne, shedan. At-tagutu huwa shaytan. Shedan shine waliyinsu. To saka ce Allahu waliyul ladina amanu. Ba an ce Allah shine waliyin wanda suka imani ba, aka ce yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Yakan fitar da su daga duhun kafirci, duhun shirka, duhun munafurci zuwa ga hasken musulunci. Sai Allah ce wallazina kafaru, amma su kafirai, awliya'uhum at-tagutu, waliyansu dagutu ne. Me suke musu? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Suna fitar da su daga hasken musulunci, hasken imani, su kai su hasken kafurci, ai duhun kafurci, Duhun shirka, duhun munafurci, shedan kenan. Ashe hasken da ake nufi hasken manzon Allah, hasken shari'a, ba wai jikin sa haka nan ka ga yana haske kamar toci ba, ba haka ba ne. An gane? To Allah fa an ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shine yake haskaka sama, shi yake haskaka ƙasa. Shine ma'ana Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shi yake haskaka su. Rana ta waye? Wata na waye? Wayewan gari na waye? Da mai suke wayewa? Da haske. Hasken na waye? To abin da ake nufi kenan. Wannan shine abin da malaman suna suke tafiya kenan. Wannan shine abin da suke tafiya. Duk wani haske da ka gani a duniya na Allah ne, mallakansa ne. Hatta na lantarki nan waye ba mu shi? Haske a nawa kenan? Duk wani haske da ka gani ko fitila a ƙasa na Allah ne. Hasken da ke sama na tauraro da sauransu na Allah ne. Tauraro, wata, in ce suna haske to na Allah ne, hasken Allah ne. Haka ake so ka gane. An ji wannan? Allahu nuru samawati wal ardi. Wai Allah shi ke haskaka sammai da ƙasai. In baka gane ba, Allah ce masalu nurihi. Idan Allah jikinsa ne ake nufin hasken, shi kansa ne hasken, za a ce kwatankwacin haskensa? Bayan ce laysa kamislihi shay'un, bayan ba mai kama da shi, kuma a ce masalu nurihi, kwatankwacin siffarsa kaman kaza, bayan laysa kamislihi shay'un. Kai sufaye, ku koma makaranta, ku koma makaranta, ku samu ku tsarkake Allah. Allah bai kama da kowa a siffarsa. Allah bai kama da kowa wallahi. Shi kaɗai yake a sunansa, shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake a siffofinsa. Hal tasma'u hal ta'lamu lahu samiyya? Eh? La. Ya ga ce masalu nurihi, kwatankwacin haskensa, kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja. Kwatankwacin haskensa aka ce kaman koridda wadda akwai fitila a ciki, gilas ne, gilas ɗin garau kuma akwai fitila a ciki. Gilas ɗin garau, fitilan garau, ka annaha kaukabun, wannan fitila ɗin tana haske tal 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 tal, ka ce tauraro ne, tauraron kuma shi ma durriyun mai haske. Yuqadu min shajaratin, wannan fitilan tana samun haskenta daga wata bishiya mubaraka, bishiya mai albarka, wace ce? Zaitun. Zaitun a zamanin da da shi ake fitila, duk wata fitila ta a ci balbal ko ta koyi, saboda yana da kyau mai ɗin bai ƙonewa da wuri. Duk fitilan da inda ana so ta yi haske, hasken ya daɗe ba hayaƙi a jikinsa, to sai dai da zaitun. Sai sa ake ce mata shajaratun mubaraka. Kuma ita zaitun ɗin nan ana miya da ita, ana man shafawa da ita, ana man fitila da shi, ana kero da shi. Abubuwan da ake da zaitun yana da yawa. La sharqiyatin wala garbiya. Bishiyan ba gaba take fudowa ba, balle rana ya mata lahani. Wala garbiya, ba ta yamma ba ne ba kuma, balle a ce rashin haske ya mata lahani. A tsaka-tsaki take. Allah ce ya kadu zaituha yadi'u, hasken wannan bishiya ko kuma wannan fitila yayi kusa ya haska, walau lam tamsashu nar, ko da ba sa masa wuta ba.
Ko ba gane misali din ba? Nurun ala nur, haske bisa haske. Yahdillahu li nurihi, kaji ko? Yahdillahu, Allah yakan shirye zuwa ga haskensa, man yasha'u, wanda ya so. To wai wannan misali da Allah ke kwatanta da wannan haske nasa, mene kan ne? Musulunci. Musulunci. Musulunci ba addinin yammacin duniya ba ne, ba addinin gabashin duniya ba ne, a tsakiya yake. Saudi Arabia, Makka. Makka ita ce tsakiyar duniya. Turawa sun tabbatar cewa equator Makka ne, daidai da Ka'aba take. A nan musulunci ya tsira. Ba na Rasha ba ne, ba na Amerika ba ne. La garbiya wala sharqiya. Kun gane misali ko gane ba ne? A shi wannan haske ana nufin addinin Allah. Wai gaskiyan wannan addini ya yi kusa shi da kansa ya riƙa kiran mutane zuwa gare shi, ko da ba a samu masu wa'azi ba. Kamar yadda wannan fitilan tana kusa ita da kanta ma, ko ba a sa mata mai ba, ta kama, ta haskaka. To musulunci ma, saboda mutane nawa suke musulunta, wallahi ba wa'azi aka yi musu ba. Su da kansu kawai Allah sai su gane musulunci gaskiya ne kawai, ba ta da wa'azin kowa ba. Ni dama ko da aka ce mai yau fa dai musulunta ɗin nan fa bare ina ne ya kamata, ni na manta ma ba an ce dai musulunta ko a Amerika yake ne ko ina ne kan ni da wani ce zai bugo mana ko hida da dare da ya bugo mana dai da ku ji shi. Wani bawan Allah ne, wannan Allah ya sa masa son musulunci, ya ce dai musulunta ta hannunmu ko ta waya. Ni wanda ya bugo min ina daga Amerika fa ya bugo min fa, ya ce abokin aikinsa ne. Ina jin kamar ko jami'in tsaro ne ma. Babba ne, amma ku bari sai zuwa magariba dai. Ni ban manta ba da jiya ya bugo mini. Wai musulunci kyawunsa da shiryan da ke ciki yana kusa ya kira zuwa gare shi, shi da kansa, ko ba a samu wasu ma masu kira ba. Sai za ka ga mutum ya musulunta ba tare da ma an masa wa'azi ba. Domin shi nurun ne ala nur, haske bisa haske. Wallahu yahdi Allahu li nurihi. Allah yana shiryawa zuwa ga mai kenan? Haskensa. Hasken jikinsa? Duk haukanka, duk sufancin ka ba za ka ce yana shirya zuwa ga hasken jikinsa ba. Hasken mai kenan? Musulunci. Hasken shirya. To kai dan antikaji, hasken da ake nufi a nan ba hasken jikin Allah ba ne. Hasken shirya ne. Qur'ani haske ne. Manzon Allah zuwansa haske ne. Shari'a haske ne. Kaji? A'a. Sako ya je? Yahdillahu linurihi man yasha. Allah yana shiryar da mutum zuwa ga haskensa wanda ya so. Wai bi ma'ana Allah yakan haskaka maka musulunci, ka haskaka ka musulunta, in amma fa in Allah ya so, in Allah ya so. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, haka Allah ke buga mutane misali. Kuma wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai. Naka nan hasken nan duk da ya zo musulunci ne, fitilan nan musulunci ne. Ko ba ku gane ba ne? Yawwa, Allah ya sa mu gane. Ci gaba. Wala ala kulli shay'in aka ce Allah masanin komai ne. Ci gaba.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Fi buyutin, Allah ce akwai wasu gidaje, akwai wasu ɗakuna na ibada, masallatayya kenan. Masallacin za a rusa? Masallacin da aka rusa? Ɗakin Allah. Abraha, Abraha, babban kafiri, pagan, Da ya taso daga Habasha ya biyo Yaman, ya zo dai rusa ɗakin Allah da rundunarsa, ya kai da shi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ba a sanya makircin su cikin bata da asara ba. Allah ya musu ruwan duwatsu suka halaka. Baka koyi darasi ba kai kai. To me ɗakin Allah ya maka? Mun ji Idris ya maka laifi, to ɗakin Allah fa? Kaga dai masallacin nan ba na munafukai ba ne. Wanda ke sallaci sun yi imani da Allah da manzon hazuci. To me yasa da rusa masallacin? Me dalili? Siyasa? Son zuciya? Wallahi haka ne. Hasada? Haka ne. Duk ya shiga. Eh?
Duk ya shiga.
Makirci. Makirci. Ta fi buyutin adina Allahu, wasu gidaje ne na ibada da Allah ya umarni ya izini an turfa'a, a gina su, a ɗaga su. Bayan an gina su an ɗaga su kamar yadda muka yi nan, wa yuskaru fi hasmu, a riƙa ambatan Allah a ciki. Ba ma ambatan Allah ciki? Shigo mun na ma ba mu yi salati wa manzo Allah ba, ba mu yi yabo ga Allah ba. Ta wa yuskaru fi hasmuhu yusab menene yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asali. Suna yi wa Allah tasbihi, suna masa sallah da safiya da maraice. Su wane ne? Rijalun, waɗansu mutane. Allah ka samu a cikinsu. Wannan mutanen ga siffansu, la tulhihim tijaratun, kasuwanci bai makarantar da su, kasuwanci bai ɗauke hankalinsu ga barin sallah. A'a, in lokacin sallah yi barin kasuwanci suke yi su yi sallah. Su ba sa shagala da sallah dan kasuwanci. A rufe kasuwa ake aje a yi sallah. Mara ga wasu je kasuwan ƙauye, ba yi azahar ba, ba yi la'asar ba, sai an dawo gida lokacin magariba ta yi ko ma ta wuce, sai isha'i lokacin ne zai yi alwala, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i. Kaga wannan kasuwanci ya makarantar da shi, ya shagaltar da shi gabarin sallah, gabarin ambaton Allah. An gane wannan? Da haka wala ce wala bai'un an zikirillah, da kasuwanci da sai da sayarwa bai shagaltar da su gabarin sallah, gabarin ambaton Allah. Da haka mace wai qamis salati, bai hana tsaye da sallah, wai ita zakati, kuma suna ba da zakka. Kai ya khafuna yawman, suna jin tsoron tashin kiyama ma, ta taqallabu fil qulub, ranar zukata suka jujjuyawa, wal absar, da idanu, saboda tsaban tsoro da yake cikin wannan rana. Ido ya juya, zuciya ta juya, kowa yana cikin tsoron ranar tashin kiyama. Saboda haka nan masallatayya wurin ibada ne na Allah. In dai ba an gina masallacin ya zama wasu dirar ba na cutar da musulunci, to ba a rusa masallaci. Amma ya zama na cutar da musulunci, wannan an rusa, wannan daidai ne. Amma a tabbatar da cutar da musulunci ne da musulmai. An gane wannan? Allah ce make mu. Mun kwana aya ta 67. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Wani tambaya cewa ina matsayin masu cewa daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr, suna da wata hujja ne su ɗin?
A makareta ne. Kun ji tambayan? Wai wanda ya ce daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr, ya ce wannan makaryata ne, ‘yan ɗariƙu ne. Ka san su da ma ƙaryata nassi abu ne mai sauƙi ne a gaurinsu. Yawwa, Lailatul Qadr Qur'ani ya ambace ta, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kuma Lailatul Qadri khairun. To ina ka ambaci daren Maulidi a Qur'ani? A gaya mana. A hadisi fa?
Babu ko? To su baye makaryata ne, ƙarya suke yi. Daren Maulidi bai fi daren Lailatul Qadr ba, ƙarya suke yi, makaryata ne. Sun ce ma wai kabarin manzon Allah inda yake kwance wai yafi al'arshin Allah. Na ma duk ƙaryarsu ne, ƙarya suke yi. Allah, ƙarya suke yi. Ci gaba, malam.
Wani kuma tambaya wai shin azumi yana daga cikin sharuɗan shiga itikafi ne?
A'a, baya ciki. Za ka yi itikafi ko ba azumi, amma dai ya fi lada ka yi da azumi. Amma ko ba azumi da ka yi itikafi. Itikafi ko ba lalle sai cikin Ramadan ba, har wajen Ramadan za ka iya yi. Ma'ana itikafi ka lizumci masallaci da ibada, khalwa. Koyaushe za ka riƙa yi, amma ya fi lada cikin Ramadana, ya fi lada kuma kana azumi kana yi, shine wannan. Na'am.
Wani kuma tambaya wai waɗanne sallolin nafila ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi idan yana cikin tafiya?
Eh?
Yana tafiya manzo Allah.
Wanda baya bari?
Eh.
Su ne waɗannan rakatayil fajr da kuma shafa'i da wuturi. Ko yana tafiya yana waɗannan. In yana tafiya yana wuturi, in yana tafiya yana rakatayil fajri. Amma sauran rawatib baya yi. Ci gaba.
A wani kuma tambaya cewa a mahaifiyarsu, shi musulmi ne amma mahaifiyarsu Kirista ce, in ta rasu wai me ya kamata su mata?
Abin da ya kamata su yi mata, su je su binne ta. A? To za su bari ta rube ne? Da baban Ali bin Abi Talib ya mutu, Abu Talib, ba shine baban Ali bin Abi Talib, mai manzo Allah ya ce? Ya ce ku je ku binne shi. Shikenan, an gama. Ci gaba, malam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.